Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasance da ku a cikin shirin Duniyar mu a yau kamar a koda yaushe. Shirin Duniyar mu a yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyar mu a yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka rubuto saƙonni, da yardan Allah za mu karanta. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Laraba, da fatan kowa ya tashi lafiya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wayewar gari. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar mu a yau. Da fatan kowanne daga cikin ku ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Labarin da na waye gari da shi a wannan safiyar ya dangace can tarayyar Najeriya ne, inda wato tattalin arzikin wato ƙasar ya sake haɓaka mafi ƙololuwa a shekaru 3. Wasu alƙaluman hukumar ƙididdiga ta NBS sun nuna yadda tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓaka a watanni 4 na ƙarshen shekara ta 2024, mafi ƙololuwa da aka gani cikin shekaru 3 da suka gabata. Alƙaluman sun ce ƙarfin tattalin arzikin ƙasar a ma'aunin GDP ya tsaya a maki 3.84 fiye da maki 3.46 da aka gani a watannin 4 na rukuni na uku duk dai a cikin shekarar ta 2024. A cewar NBS, haɓakar tattalin arziki na da nasaba da bunƙasar ɓangarorin samun kuɗaɗen shigar gwamnati da ya ƙaru da kashi 5.37 daga kashi 3.40 a baya da kuma kashi 2.74 a shekara ta 2023. Da cewa dai tattalin arzikin na Najeriya ya haɓaka, amma bayanai sun ce matakin da yake a yanzu ya yi ƙasa da alwashin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ɗauka lokacin da ya karɓi ragamar ƙasar mafi yawan jama'a a tsakiyar shekara ta 2023. Farfadowar tattalin arzikin, a cewar Bankin Duniya, na da nasaba da matakan tsuke bakin aljihu da kuma manufofin shugaba Tinubu, ciki har da harajin da yake ci gaba da sanyawa ga bangarori da dama. Haka zalika kuma yunwa na ci gaba da zama babbar barazana ga al'ummar wannan ƙasa mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka, a wani yanayi na talakawa ke ci gaba da talaucewa. To, labarin da na tashi da shi, arzikin Najeriya na haɓaka, amma duk da haka ana samun talakawa waɗanda suke kokawa da yunwa da kuma sauransu matsaloli da dama dai dangane da wato wannan tattalin arzikin ƙasar Najeriya. To amma NBS ta ce wannan wato tattalin arzikin ƙasar yana samun haɓaka.
To Allah ya sa hakan, domin a gaskiya ko da yaushe za mu ga rahotanni ko kuma za mu ji yadda rahotanni suke fito mana da cewa gashi ko kuma al'umma na cikin halin ha'ula'i ko kuma an samu haɓakan wato tattalin arziki, amma kuma idan aka je wannan wajen ba hakan ake samu ba. Muna dai fatan Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo mana ɗauki baki ɗaya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi an ci karama, muna fatan waye gari lafiya, barkanmu da safiyar yau tare da Hadizatu Isa da Awal Yarima. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya. Abin da na waye gari da shi yau al'amari ne na ƙasar Mauritania, wato duba ga zargin da ake wa tsohon shugaban Mohamed Ould Abdel Aziz. In ba mu manta ba, wannan an dawo teburin wato ainihin shari'a ne, domin an daɗe ana shari'a a kansa, wanda a watan Disamban wato da ya gabata, ƙarshen shekarar 2024, an yi shari'a a kai. So yanzu an dawo kan teburin wannan shari'a, ana zaman kotu musamman a birnin Nouakchott, wanda idan ka duba ana tuhumarsa da almundana da kuɗaɗen jama'a da karkatar da kuɗaɗen jama'a da azurta kansa.
Ta hanyar da ba bisa ka'ida ba, kuɗaɗe waɗanda ainihin ake ganin cewa na al'umma ne na wannan ƙasa. Mohamed Ould Abdel Aziz wato ya yi karkatar da kuɗaɗe da yawa lokacin da yake mulki, domin ya kwashe ina ga wa'adi biyu ya yi a kan ragaman mulki a wannan ƙasa tun shekarar 2008 zuwa 2019. So a waɗannan lokuta, idan ka duba wannan lokaci da yake mulki a ƙasar, gaskiya ƙasar ta fuskanci tsadar rayuwa sosai sosai da damuwa da kuma wato rashin aikin yi na matasa, wanda gaskiya an koka sosai a zamanin mulkinsa. To a yau dai kotu na zargin cewa ana kiyasin abin da ake wato ainihin tuhumar shi akai, ko ake zargin kuɗaɗen da wato ainihin ya karkatar da sauran dai dukiyoyi na al'umma da sauransu, ya kai akalla wato ainihin miliyan 67 na dala, wanda kuma gaskiya ana ganin cewa yana iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari idan har lauyoyinsa ba su tsaya tsayin daka ba. To a yanzu hakan nan halin da ake ciki kenan a wato ainihin ƙasar Mauritania. Kuma akwai wato ɗansa wanda shi ma ana zarginsa sosai, saboda akwai wata ƙungiya da ɗansa shi ma yake da ita, wata ƙungiya da ake kira Rama, ƙungiya ce ta agaji ta ɗan wannan wato ainihin tsohon shugaban, wanda ana wato wanda ya ɗaukaka ƙarar yana kira ga kotu da ta rusa wannan wato ƙungiyar, duba ga cewa ita ma ƙungiya an wato kafa ta ne ta hanyar da ba bisa ka'ida ba. To mu dai mun san cewa Mauritania tana ɗaya daga cikin ƙasashen wato nahiyar Afirka, kuma idan ka duba ita ma dama tun da daɗewa, tun fil azal, tana ɗaya daga cikin mambobi na ƙungiyar ECOWAS, wanda a shekarar 2000 ta ɓalle daga wannan ƙungiya ta je ta kama ƙungiyar Larabawa, tana wato ainihin gudanar da harkokinta na yau da kullum. To a yanzu hakan nan dai ƙasar tana fuskantar ƙalubale, duk da dai ba shi ba ne akan ragaman mulki, ana gani kamar wato tana ɗaya daga cikin ƙasashen matalauta a wato ainihin nahiyar Afirka. To dai muna jira mu ga yadda sakamakon zai kasance, kuma mun san cewa a nahiyar Afirka ba karo na farko ba ne da ake tuhumar shugabanni, manyan shugabanni waɗanda ma wato ainihin aka san su a duniya gabaki ɗaya suna almundahana da kuɗaɗe, kuma daga bisani za a yi zaman kotu, za a yi zargin su, kuma hujjoji za su bayyana. To amma ba ganin hukuncin da ake yanke musu akan ainihin karkatar da kuɗaɗen jama'a da suke. Muna jira mu ji dai sakamakon wannan wato ainihin shari'a da ake a birnin Nouakchott, da kuma ko za a yanke mishi wannan hukuncin da ake hasashe na shekaru 20 ko kuma za a yanke mishi wannan hukunci ba. Wannan a taƙaice abin da na waye gari da shi kenan, kuma insha Allah a cikin labarunmu na yamma wanda Azizatu Isa take kawowa za mu ji dai cikakken bayani a cikin rahotanninmu insha Allah.
Madalla, fatan dai za mu samu wato za mu ji wato cikakken labari ko kuma mu ce yadda al'amarin zai tafi a can ƙasar. Awal Yarima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, Azizatu Isa da Abdul Aziz Garba da kuma wato ainihin masu sauraron mu, muna muku gaisuwa da fatan kai da fatan an wayi gari lafiya. To alhamdulillah, abin da zan tashi da shi, zan tashi dai gashi ne muna wato ainihin ƙoƙarin shiga watan azumi, wanda nan da cikin dai makon da za a shiga dai muna nan a cikin azumi, wanda kuma ga yanayi na rayuwa yadda ake ciki na wato ainihin tsadar rayuwa. Akwai tsadar rayuwa sosai, kuma akwai mabukata, akwai talakawa wanda abin da za su wato ainihin tari wannan watan na Ramadan babu, saboda tsadar rayuwa. Wasu ba kuɗi ba, ga abubuwa dai, kuma wasu ma akwai kuɗin, kana ɗan kuɗinka, amma ba za ka samu isasshen abin da za ka wato ainihin yi azumi da shi da kai da iyalai ba. To wannan abin gaskiya abubuwa suna daɗa wato ainihin cakuɗewa sakamakon tsadar rayuwar da ake ciki na wato ainihin kayan abinci da sauransu dai, musamman a wannan lokacin za ku ga irin abubuwan da ake amfani da su, za ku ga cewa suna tsada a wannan lokaci. Duk wani watan azumi za ku ga cewa idan azumi ya gabato za ku ga ana fuskantar wato matsaloli na wato ainihin tsadar rayuwa, fannin wato ainihin kayan da za a wato ainihin karya azumin da shi da sauransu. Za ku ga abubuwa, hatsi da sauran dai abubuwa dai da ake buƙata mai na wato ainihin ci, za ku ga cewa akwai tsada a wannan rayuwa. To a yanzu kuma muna da manya wanda suke wato ainihin taimakawa. Alhamdulillahi, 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 akwai manya attajirai, manya 'yan siyasa masu imani wanda suke wato ainihin taimakawa, wanda kullum muna faɗa cewa akwai taimakon da ake yi, akwai taimako da taimako. Akwai za ku ga wasu in za su tashi yin wannan taimakon, za su tashi ba da wato ainihin kayan azumi sadaka.
Shi a je a ba ma wanda yake da shi, a ƙara ma ƙarfe ƙarfi, wanda yake da shi, shi a je a ƙara masa. Kun ga wannan ba aikin lada ba ne, wannan neman suna ne. Domin idan kana so ka yi aikin lada, lada kuma kake nema akan abin da za ka yi, akan abin da kake yi, to ka duba wanda bai da shi ka ba shi, ba wai wanda yake da shi kai kanka ka san cewa yana da shi, kai kanka ka san cewa abin da za ka ba shi ya fi ƙarfin wannan abin, shi ma zai iya saya, shi ma mai saya ne, ya je ya raba ma wasu, kai kuma shi ka ɗauka ka je ka ƙara kai masa. Wanda haka muna fuskantar wannan. Kuma za mu yi kira ga masu rabo, masu rabo wanda idan an zo rabo hakan nan gaskiya ana wahalar mana da wato ainihin wasu iyaye da suke wato ainihin halartar wannan waje. Saboda idan aka zo ana barin su su juma a rana, su zo kuma su koma ba su samu abin da suka zo samu ba, su samu wannan abin da ake rabawa ba. Za su zo su zauna rana ya dake su ga azumi, wasu sun bar ayyukansu, sun bar sungullolinsu, su zo su zauna, su zo su zauna a yi ta a gama rabon, wasu ma ba za su samu ba. Hakanan za su tashi su ɗiba. Haka za ku ga iyayenmu mata suna nan suna gararan ba a hanya, su haura su gangara, su haura su gangara, saboda za su je su karɓi abin sadaka, kuma ba a ba su wato ainihin wannan abin yadda ya kamata. A dinga adalci. Wasu za ku ga cewa iyayen nan iyayenmu ne gabaki ɗaya, amma za ku ga ƙananan yara suna yi ma iyaye su holo akan abin da bai kai komai ba. To duk wannan bai kamata ba. Idan aikin lada ne, ya zama na ka tsarkake zuciyanka da abin da za ka raba da kuma wanda za ka ba mawa. Ka duba waye a gabanka, ka duba waye a gabanka. Kuma idan aka ba mutane abu aka ce su raba, su yi adalci su rabar, domin akwai wanda ake ba su domin su raba ma talakawa, amma sai su murkushe su lafta a gidajensu, ko kuma su ba ma wato ainihin dangunansu kawai, su ba ma ainihin familinsu, sauran mutanen ba su a ciki. To duk wannan ba adalci ba ne, aiki ne na lada. Wanda suka baka ka raba, lada suke so, ba wai babu wanda za su iya ba ma, amma sun baka domin sun yarda da kai. Saboda hakan nan a dinga yin abu ana tsoron Allah, a dinga yin abu da tsoron Allah. Wannan aikin lada ne, watan azumin Ramadan ne, kuma wanda kowa ya riga ya san falala da wato ainihin daraja da kuma girma na wannan watan azumi, wanda muna kira da wato ainihin masu rabo, musamman masu rabon nan, wallahi, domin a kodayaushe muna ganin yadda ake ɗebo iyaye a zo a zaunar da su a rana, haka kuma za su tashi su koma ba tare da sun an ba su abin da suka zo, abin da aka sa su, kuma sunayensu ake ɗauka. To wannan bai da kyau gaskiya. Idan za ku yi rabo, ku taƙaice mutane, ku taƙaita, ku taƙaice mutane, kar ku ɗibo mutane domin kuna so a ga mutane, a ce kun kawo mutane da yawa, kun raba wa mutane da yawa, ku je ku ɗauki alhakin mutane.
Wulaƙanci.
Wanda wulaƙanci, ku je ku ɗauki alhakin mutane a banza. Wanda ku kasancewan za ku iya, to adadin mutanen za ku ɗauka. Adadin mutanen da kasancewan za ku iya, adadin wannan mutanen za ku ɗauka. Ku je ku lafta mutane, a yi ta ɗaukan mutane a hoto, ana yaɗa su a duniya cewa an ba su taimako, bayan kuma ba abin da aka ba su, sun je sun sha rana sun dawo. Wallahi a ji tsoron Allah akan wannan, a ji tsoron Allah akan wannan. Muna kira ne ga masu rabo wanda suka saba rabo, in kuma rabo za a yi saboda Allah, kun san gidan kowa, tunda duk 'yan anguwa ne, kowace anguwa akwai wanda za a iya a wakilta shi, wanda shine zai tara mutane zai ba su. Amma
musamman ma za ka ga akwai shugabannin ƙungiyoyi daban-daban, ana iya a ba ma waɗannan shugabannin ɗin a ce to a ba su su je su yi rabo. Gaskiya.
Gida gidan mutane kuna ba, amma ku tara mutane ma, musamman iyayenmu matan nan, wallahi.
Tsofaffi.
Tsofaffi a tara su tibgib, a zo kuma ba a ba su abin da za a ba su ba. Gaskiya wannan ba adalci ba ne. Gaskiya ya kamata a ce mu yi ma kanmu wato ainihin faɗa akan wannan, insha Allah. Allah ya sa mu gane.
Amin summa amin. Awal Yarima, madalla da wannan wato bayani, abin da ka tashi da shi a gaskiya, ko kuma na ce tunatarwan da kai ma 'yan uwa, domin a gaskiya za mu ga cewa kakanni da iyayenmu hakan nan za su yi ta gararan ba a wannan lokacin, domin suna neman za a ɗan ba su kilon shinkafa ɗaya da ko kuma fakicin kantu sukari guda biyu, wanda a gaskiya za ka ga cewa bai kai ya kai ya kawo ba. Za su nan suna nan suna gararan ba hanya, wanda bai dace ba. Ya kamata masu rabo su san yadda za su dinga rabo. Idan har da daraja da mutunci, kai ma kana so ka yi rabonka da za ka samu lada, ya kamata ka ɗauka ka kai ma wannan tsohuwar wanda za ka samu cikakken lada, ba kamar yadda waɗannan ake rabon ɗin ba. Gaskiya bai dace.
Ba muna dai fatan cewa za mu gyara tare insha Allah, Allah kuma ya ba mu lada tare. To, da wannan za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne a nan yau ƙasar Kamaru, kasancewa zaɓen shugaban ƙasa na karatowa, kuma ga matsalolin da al'umma suke fuskanta, ga rayuwa, yadda rayuwa yake tafiya, kamar yadda ɗan uwa Awal Yarima ya tashi a yau da yadda yanayin rayuwa yake, ga azumi na karatowa, amma har yanzu dai zaka ga wata ko wani har yanzu bai ba abin da ya ajiye wanda ya tanada na azumi. Ga kuma zaɓen shugaban ƙasa wanda za a yi a watan Oktoba, har ila yau dai zaka ga 'yan takara ko kuma na ce 'yan jam'iyyun siyasa sun kasa wato cimma matsaya ɗaya. Ɗaya dai daga cikin wato manyan ɗan takarar shugaban ƙasar Kamaru wanda aka fi sani da wato sunan Cabral Libii, kuma shugaban jam'iyyar PCRN, wanda ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2018, na fuskantar wato ƙalubale a shugabancinsa a cikin wannan jam'iyyar wanda tsohon jami'i na Robert Kona ya kafa, wanda daga ƙarshe dai ya bayyana goyon bayansa da sunan wato jam'iyya guda ga shugaban ƙasa Paul Biya, wanda matsalar wato dokar zaɓe ta Kamaru bata yarda da jam'iyya ɗaya ta goyi bayan wato takara biyu ba. A ranar kuma 31 ne ga watan Janairu 2025 ne Robert Kona ya je ma'aikatan kula da yankuna a wato ƙarƙashin gajimare na wato kyamarori domin ya goyi bayan takarar shugaba Paul Biya a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2025, wanda Cabral Libii ya buƙaci wato matsayinsa na shugabancin a wannan jam'iyyarsa a watan Satumba 2024, wanda ake ganin waɗannan 'yan takarar biyu, wato shi Cabral Libii tare da Maurice Kamto kenan, ba za su iya tsayawa a takara ba, domin a shekara ta 2020 wanda muka ga cewa shi Maurice Kamto na MRC ya wato ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da dai sauran abubuwa da dama. Mun ga yadda ita ma wannan marubuciya Kalis Beyala wanda ta fito ta yi bayani da dama da muke gani da take maganan akan wato kalubalen da al'umma suke fuskanta a nan ƙasar Kamaru. Ta yi bayanin akwai wato matsalolin da ko kuma alƙawuran da shugaba Paul Biya ya ɗauka akan wato zai inganta rayuwar al'umma. Za ka ga cewa hanyoyi da dai sauran abubuwa, ta ce ko ɗaya daga ciki bata ga cewa an ɗauki wannan wato an cika wannan alƙawuran ɗin ba, inda halin yanzu take maganan cewa ta ga al'umma kuma suna fitowa fili suna buƙatan cewa shi shugaba Paul Biya ya fito ya sake tsayawa a takarar shugaban ƙasa wanda zai wato za a gabatar a shekara ta 2025, wanda take ganin a hakan gaskiya bai dace ba. Mun ga kuma yadda za mu ga cewa ma maluma ko kuma na ce limamanmu wanda suka fito suke goyon bayan shugaba Paul Biya a halin da ya sake tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa wanda za a yi a shekara ta 2025. To, akan dai wannan batun za mu tattauna. Matsaloli na nan da dama wanda al'umma suke fuskanta a nan ƙasar Kamaru, amma har ila yau wanda shugaban ƙasa ya kwashe shekaru 42 yana kan karagar mulki, da dama ana ganin cewa babu abin da yake yi ko kuma ba abin da ba a samun ci gaba a wannan ƙasa ta Kamaru. To, Abdulaziz Garba, me za ka yi cewa game da wannan batun da za mu tattauna a kai? Ga dai zaɓe na gabatowa, har ila yau dai za ka gama jam'iyyun siyasa za mu ga har yanzu babu wanda dai yake tsaye, ko kuma za a ce ba mu ga tsayayye wanda za a iya ce ga wanda zai tsaya a zaɓen shugaba ko kuma za a iya a zaɓe a matsayin shugaban ƙasa ba.
To, a ƙasar Jamhuriyar Kamaru jam'iyyun adawa sun daɗe suna fuskantar ƙalubale matuka tun shekarar 1982, dama tun farkon da shugaba Mr. Biya ya riƙe ragaman mulki. So akwai wato ainihin labaru daban-daban da suke tabbatar da cewa jam'iyyun adawa sun kasance waɗanda ana wato sanya musu ne sanduna taya ta yadda ba za su iya ci gaba ba, na ganin cewa sun samu ƙarfi akan wato ainihin jam'iyyar su, na ganin wato ainihin sun kada jam'iyyar da take mulki ta RDPC, wanda tsawon shekara da shekaru, sama da shekaru 40 tana kan ragaman mulki. To gaskiya abin na tada hankulan mutane, kuma idan muka duba za mu ga cewa wannan karon Zaɓen da ake jira ranar 5 ga watan Oktoba, wanda za a gudanar da babban zaɓe, ana gani kamar wannan karon gaskiya abubuwa za su zo za su ya su rincaɓe, wanda ba ma fata, domin gaskiya wanda ya gabata 2018 ana gani ba a samu wato ainihin mutane da yawan da suka fito suke nuna Allah wadai, suke wato kira da shugaba Mr. Biya da ya ajiye wato ainihin takara, kada ya ci gaba da mulki ba. Ba za ƙirga wannan lokaci shekarar da ta gabata, shekarar da ta gabata wanda aka yi zaɓe 2018, a wannan lokaci ba ga waɗanda suka fito wannan lokaci. To amma idan ka duba wannan karon, waɗanda ma suka saba dafa wa shugaba Mr. Biya sun nuna cewa gaskiya ya gaji, ya kamata ya je ya huta, wanda kuma abin da mutane da dama ne suke buƙata a nan ƙasa. Idan ka duba kaso 85
Kar ka manta cewa bayan hakan nan ma akwai waɗanda ba su buƙata, wasu da dama ma suna bukatan cewa ya sake tsaya a takara, domin mun ga limamanmu da dai wasu sauran da suke fitowa su ma su tsaya ya cewa ya tsaya a takarar zaɓe.
Akwai limamai, akwai kuma waɗanda sarakunan gargajiya ne, wanda kada mu manta akwai taron da aka yi na musamman a wato ainihin kwanakin da ina ga watan da ya gabata ne aka yi wannan babban taro a babban birnin wannan ƙasa Kamaru, wanda taro ne na musamman, wanda idan ka duba cikin wannan taro sun yi kira, wanda kuma da dama su da dama muna ganin cewa mafi akasari sayan su ake yi, kuma ana kira, suna kira ga shugaba Mr. Biya da ya sake sanya takara. Idan ka duba yau nan ƙasar Kamaru, shekarun da ta kwashe kan ragaman mulki, waɗanda suke ragaman mulkin ɗin, jigajigan waɗanda suke riƙe da ragaman mulkin shugabancin ƙasar Kamaru, ga baki ɗayansu babu wanda matashi ne a cikinsu. Shi yasa ƙasar Kamaru da yawa daga cikin waɗanda wato matsalolin da ake fuskanta, matasa ko da suke kokawa, kuma mafi akasari waɗanda suke kira ga ya ajiye takaran za ga cewa matasa ne. Domin wasu ƙasashe za mu gana nahiyar Afirka, gaskiya ana ganin ci gaba ta ɓangaren matasa waɗanda ba sa kokawa, ba sa wato ainihin nuna Allah wadai da shugabancin wannan wato ainihin mulkin ƙasar, saboda suna samun biyan buƙata musamman ta ɓangaren aiki. To me yasa a nan ƙasar Kamaru, saboda babu wata jam'iyya ta adawa mai ƙarfi, ko ko a'a babu wata jam'iyya da za ta nuna wa jam'iyya mai mulkiyar yatsa, ko ko me ake buƙata? Me yasa har ila yau nan shekara tsawon shekara da shekaru ake ganin shugaba Mr. Biya wanda ya zarce shekaru 90 da haihuwa yana kan ragaman mulki, tafiya da kyar, magana da kyar, har ila yau me ake buƙata a nan ƙasar Kamaru? Abin da ya kamata a duba, idan ka duba, Maimuna Abdullahi, jam'iyyun adawa gaskiya suna fuskantar ƙalubale. Jam'iyyun adawa na fuskantar ƙalubale, domin ko bikin haɗewar ƙasar Kamaru wanda aka yi a wato na ƙarshe, me ya faru a wannan lokaci? Akwai jam'iyyun adawa, musamman wannan Cabral Libii da yake ambata yanzu na jam'iyyar PCRN, wanda har ila yau ana ci gaba da shari'a akan wannan jam'iyyar tasa. Amma labaru ko in ce tarihi ya nuna, ya tabbatar da cewa wannan jam'iyyar tasa ta adawa ba wato ainihin jam'iyyar sa bace, ba shi ya kafa wannan jam'iyya ba. An je an gano cewa Robert Kona shi yake ɗauke, shi yake riƙe da ragamar wannan, shine ya kafa, wato yarjejeniya suka yi da Cabral Libii, wanda ya kai ga wato ainihin har ila yau Cabral Libii yake ci gaba da jagoranta wannan jam'iyya. To amma shari'a na ci gaba ila yau. To amma ai ba zai hana Cabral Libii ya kasance shugaban wannan jam'iyya ba ta PCRN na adawa. To amma ƙalubale yake fuskanta har ila yau, domin ko a wato ainihin arewa mai nisa ai ya buƙaci yin taro a wannan wato ainihin yanki, ya buƙaci yin taro na musamman na kira ga al'umma da ainihin kada a ci gaba da zaɓen shugaba wato Mr. Biya, a ci gaba da wato neman, a ci gaba da wato kira da cewa ana buƙatar sauyi a nan ƙasar Kamaru. To kin ga ƙalubalen da ake fuskanta ne. Haka zalika shi ma babbar jam'iyyar adawa ta wato ainihin Maurice Kamto, wanda har ila yau shi ma idan ka duba yana fuskantar ƙalubale 100% a nan ƙasar. To me yasa ba za a dinga la'akari ga hakan ba? Kin ga dalilin da yasa ake kira, wasu suke ma hasashen cewa shugaba Mr. Biya bai taɓa lashe zaɓe a nan ƙasar Kamaru ba. A koda yaushe ana gani kamar murkushe zaɓe yake. Zan ɗan misali da wato gadar da ta rushe. Mun tattauna nan da ba zan manta ba, ina ga wato shekarar da ta gabata ne, a ƙarshen shekara mun tattauna kan wannan gadar da ta rushe a Mayo Dele a arewa dai mai nisa. Wannan gadar lokacin da aka yi ambaliyar ruwa wannan lokaci, wanda akwai gadar, babbar gadacin da ana alfahari da ita wannan lokaci. To idan ka duba shi shugaba Mr. Biya, wannan lokaci an ta jira ai a ji daga bakinsa, a ji wato me zai yi na ganin cewa an gina wannan gada. To amma wannan lokaci da idan wannan lokaci ya kai, lokaci ya kai ga yanzu ne wai shugaba Mr. Biya yake fitowa yake wato ainihin kira da a gaggauta gyara wannan gada, gaggauta gina wannan gada ta koma kamar yadda take, wanda a da tun tsawon wata da watanni ana jira. To yanzu tun da zaɓe ya gabato, zaki ga sauye-sauye, zaki ga wato abubuwan da dama aka yi jinkiri tun tsawon shekara da shekaru ba yi ba. Wallahi jam'iyya mai mulki za ta fito za ta ce Za ta aiwatar da waɗannan abubuwa wanda a koda yaushe, kowace shekara idan za a yi zaɓe ana ganin hakan. To wanda kuma mu muna kira a koda yaushe cewa mun san cewa ba daidai ba ne. Yanzu a halin yanzu tafiyan da ake, akwai ai matasa waɗanda magoya bayan jam'iyyar RDPC ne a garin Dschang a yammacin wannan ƙasa, wanda suna kira su ma har ila yau da shugaba Mr. Biya ya ci gaba da ainihin kasancewa kan ragaman mulki. To amma idan ka duba kuma wasu daga cikin su, yasa na yi bayani ɗazu a farkon magana na, na ce za ga cewa waɗanda suka saba zaɓen sa, wallahi a yanzu hakan nan sun juya mishi baya, saboda abin ana gani cewa a koda yaushe ana zaɓen mutum ɗaya, ana zaɓen mutum ɗaya, to amma ba a samun sauyi, ba a samun sauyi. To tun da ba a samun sauyi yanzu, sai shi shugaban ya yi la'akari ya san cewa me ya buƙata, me ya kamata a yi domin ganin cewa an samu biyan buƙata, an samu kuma ci gaba a nan ƙasar Kamaru. To amma kuma sai ya zauna baya aiwatar da ayyukan da ya kamata ya aiwatar. Akwai jam'iyyun adawa da dama waɗanda ba a ba su ma damar tofa albarkacin bakin su, ba a ba su damar fitowa su ce za su tada dandazon mutane waɗanda za su goyi bayan jam'iyyar su. A kwanaki ai ba za mu manta ba, ministan wato kula da yankuna, Paul Atanga Nji, akwai wasu ai jam'iyyun adawa da kada mu manta wannan lokaci wanda ya dakatar da su, wanda shi a ganin shi jam'iyyu ne na ba bisa ka'ida ba. To fi sabilillahi, a ƙasa kamar Jamhuriyar Kamaru wai ana gani ire-iren waɗannan abubuwa, ya za a yi a samu sauyi a ƙasa idan ana tafiyar da ƙasa kamar yadda ake tafiyarwa a yanzu hakan nan? Ya za a yi a samu biyan buƙata? Ba za mu manta kuma kwanakin da muka tattauna akan wato waɗanda limamai ne na cocin Katolika, waɗanda su ma har ila yau suna nuna wato Allah wadai da kasancewa shugaban Mr. Biya kan ragaman mulki. Suna nan da dama. Ya za a yi a ce shugaban Mr. Biya yana ci gaba da mulki har ila yau ba a samu sauyi, ba a ganin biyan buƙatar zaɓen sa da ake a koda yaushe? Yanzu mu dai muna jira, domin a koda yaushe akwai magana da na yi a kwanakin baya, ina ga wato tsakanin mu ya mu ne a cikin wato ainihin wani group nake wato kira cewa a yanzu hakan nan ga dukkan alamu arewa mai nisa, waɗanda 'yan uwanmu ne mafi akasarin su musulmai, waɗanda kuma sun saba dafa mishi, a yanzu sun fara wayewa, domin a kwanaki ya aika wata tawaga wanda ƙarƙashin jagorancin wato babban sakataren wato fadarsa ne, wato Ngoh Ngoh, wanda suka je wannan waje, wanda aka wato fatattake su, aka nuna cewa ba ma lale marhaba da zuwansu. Saboda me? Saboda an ga cewa wato ainihin siyasa ce ta yau da gobe, wanda wato ainihin ana zaɓen su a koda yaushe ba sa biya wa al'umma buƙata da sauransu. To kin ga dalilin da yasa da suka je har Kousseri ma, in ban manta ba, bidiyon yayi yawo a shafin sada zumunta ta ko ina, aka nuna su cewa ba a nan tare da su. Amma da tafiya ta yi tafiya, wasu hukumomi a wannan yanki wallahi sai ka kiga cewa wato an saye su, koko an wato nuna musu cewa a'a, za a samu sauyi ne, koko abu ne da ana yi na yau da kullum. Ya kamata idan mutum kana nan kai dan siyasa ne, koko kana nan wato kana shugabancin wani yanki, wanda yanki ne kuma da ake alfahari da shi a ƙasa, ya zama na cewa kayi la'akari da talakawa waɗanda kana shugabanci a kansu. Kada ya zama na cewa kana la'akari ne da wato ainihin iyayenka, koko kana neman wato ainihin biyan buƙatar kanka, kana yin wato mulki ne na son kai da son zuciya. To kin ga idan har haka za a ci gaba da wannan wato ainihin ragaman wato wannan shugabanci a nan ƙasar Kamaru, ba za a samu biyan buƙata ba. Wallahi, wallahi, a koda yaushe ba za a samu ci gaba a koda yaushe idan ana zaɓe a ƙasar Kamaru. Maimuna Abdullahi, zai ga cewa ana tafka magudi. Magudi ne duniya ta riga ta sani. Mun san cewa akwai magudi a lokacin da ana zaɓe, musamman a nan ƙasar Kamaru. Me zai hana yau nan idan za a yi zaɓe a fi mayar da hankali akan hukumar zaɓe wacce ita take riƙe da ragamar zaɓe a nan ƙasar Kamaru? A kwanaki fa wallahi akwai labarin da yake bayyana mana cewa wannan ita hukumar zaɓen a nan ƙasar Kamaru, wai an yi hacking kontu ɗinta, an yi hacking wato ainihin shafinta na zaɓe inda take gabatar da zaɓe da sauransu, wai an wato an yi pirating kontu ɗin da sauransu. Fi sabila, a ƙasa kamar Kamaru ya za a yi a fahimci ire-iren waɗannan abubuwa? Ko da za a yi pirating abubuwa, an san cewa wasu na'ura za su iya su samu matsala, to amma akwai hanyoyin da ya kamata a bi na sabunta abubuwa da kuma fayyace wa duniya cewa lallai an shirya wajen tarban wannan zaɓe. Idan ba ya ba, za a zo, za je, za a zo, za ki ce na gaya miki, za a ce ai akwai wasu abubuwan da ba fuskanta ba, akwai wasu ƙuri'un da ba wato ainihin an kaɗa, amma dai ba ga wato ainihin sakamakon waɗannan ƙuri'un ba. A koda yaushe sace ƙuri'u ake a nan ƙasar Kamaru. Ya kamata mutane su farka daga bacci, su san cewa canji muke buƙata a nan ƙasar Kamaru. Mutane dai sun san cewa shugaba bai fito a hukumance ya bayyana ko zai sanya takara ba, to amma a cikin zantukansa da ya yi a kwanakin baya, musamman jawabansa da ya yi ko a na ƙarshen shekara, Ranar 10 ga watan Fabrairu, ko a ƙarshen shekara ma idan Ka duba duk jawabansa ɗin, wallahi akwai ƙanshin kamar zai saka takara a cikin wannan, a nan ƙasar, kuma kira ake, kuma a haura gangara zai sa takara.
10 ga watan Fabrairu.
Mu dai muna fata ba girin girin ba yayi mai, muna fata shugaban da zai jagoranci, in ma shi zai ci gaba, ya zama da cewa mun samu ci gaba mai ɗorewa, ci gaba kuma da ake wato hasashe ake buƙata a nan ƙasar Kamaru. Idan kuma ba shi ba ne, wata jam'iyya ce ta adawa ake ganin cewa za ta maye gurbin shugaba Mr. Biya, muna mata ita ma fatan alheri, muna fata cewa ita ma za ta biya mana bukatunmu 100 bisa 100. Amma jam'iyyun adawa, fi sabilillahi, dan Allah, dan Annabi, don girman Allah, a bar su yi aikin su kamar yadda ya kamata, a daina nuna musu cewa ba su isa ba. Babbar jam'iyyar adawa, idan ka duba Maurice Kamto, yana da magoya baya musamman a wato ainihin diaspora a can, wato ƙasashen waje, wanda 'yan uwanmu ne, musamman ƙasar Faransa, waɗanda a koda yaushe idan zaɓe tashi a nan ƙasar Kamaru, wallahi yana samun magoya baya waɗanda suna zaɓen sa. Amma gwamnatin Kamaru, Mr. Biya, da ta gano haka, sai ta wato ta nemi yadda za ta yi ta saka ta yadda ba za a ba su damar yin zaɓe a wannan lokaci ba, domin yana samun ƙuri'u da dama wannan lokaci. To kin ga abu ne da ya kamata a dinga la'akari da shi, kuma a san cewa kamar mulkin kama karya ake a nan ƙasar Kamaru. Akwai shi, akwai wato ainihin shugaban Equatorial Guinea, Teodoro Obiang Nguema, waɗanda har ila yau ana nuna cewa an gaji da su akan ragaman mulki a wato ainihin nahiyar Afirka. Muna buƙatar abubuwa su sauya. Muna buƙatar idan lokacin zaɓe ya yi, ya zama cewa jam'iyyun adawa sun zo kwai da kwarkwata, domin har ila yau ba a gani sam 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 kamar yadda aka saba. Za ga cewa saura ma irin 'yan watanni 6 ko 7, jam'iyyun adawa za su fito kwai da kwarkwata, za su dinga fitowa sassa daban-daban, tun lokacin su suke fara kamfanin su. Amma yanzu kin ga za ga cewa an riga da an nuna musu cewa ba su isa ba. To hakikanin gaskiya ba abin da yake nuni da cewa za a samu sauyi na shugaba a wannan karon ma. Shugaba Mr. Biya a haura gangara da ƙyar ne idan bai ci gaba da ragaman mulki a nan ƙasar ba. Mu dai muna fata Allah Ubangiji ya zamana cewa idan har ya sake lashe zaɓe, ba za a samu wato zanga-zanga yadda ake gana a wasu ƙasashe ba, na ganin cewa wato ana buƙata da ya sauka kan ragaman mulki, wanda a koda yaushe ake kira, wanda kuma shi baya la'akari ga hakan. Muna jira da mu ga yadda wato ainihin wannan zaɓen zai kaya, kuma jam'iyyun adawa su ci gaba da zage dantse, su ci gaba da ƙoƙari na ganin cewa wato sun samu magoya baya domin ganin an samu sauyi a nan ƙasar Kamaru.
Madalla, Hadizatu Isa, ke a ganinki me ya kamata jam'iyyun siyasa su yi domin a ga cewa za su iya, kamar yadda Abdulaziz Garba ya maganan cewa ana ganin cewa jam'iyyun siyasa na ƙasar Kamaru ba su isa ba, ba su kai ba, shi yasa ake sa su a baya?
To, wannan shekara dai idan Allah ya yarda muke tsammanin za a gudanar da babban zaɓe a Jamhuriyar Kamaru, wanda muka san cewa shugaba Paul Biya shine yake kan karagar mulki tun shekaru, yanzu za mu ce dai shekaru 42, kuma ya zarce shekarunsa na kansa 92 nake ga ko. To, a halin da ake ciki dai yanzu a wannan lokaci, ni ina ganin cewa ya kamata wannan lokacin ɗin 'yan adawa waɗanda suka san cewa, ko kuma ce waɗanda suka tabbatar cewa za su tsaya a takara, su gudanar da taro domin ganin yadda za a yi abin ɗin ya faru, su ya su su zauna su gudanar da taro, saboda shi wanda yake karagar mulki ya san yadda yake haɗa abinsa da mutanensa da muƙarrabansa. To ku waɗanda kuke adawa da shi, wani shiri kuka yi masa? Shi yana yi ma 'yan adawa shiri na musamman, to amma su wani shiri suka yi masa? To kin ga cewa a koda yaushe muna ganin yadda shi shugaba Paul Biya yake wato karawa da waɗannan 'yan takara kuma yake nasara, saboda su 'yan adawa ɗin ba sa yin wani shiri na musamman dangane da shi, bayan shi kuma yana yi musu shiri na musamman a koda yaushe. To kin ga har ila yau gashi nan matsala tsakanin, zan ce a jam'iyyar PCRN, a tsakanin Robert Kona da Cabral Libii. To kin ga irin abubuwan da yake faruwa. Yau idan kana faɗa da mutum, me farkon abin da ya kamata kai ka karance shi? Ya kamata ka karance shi, ka san menene abin da yake so, menene abin da idan an fuskance shi da shi nan da nan za ka yi nasara a kan shi. To abin da shugaba Paul Biya yake da gwamnatinsa. To kin ga yau Robert Kona yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiri jam'iyyar PCRN. To kin ga jam'iyyar adawa kenan. To amma yau a ce an wayi gari Robert Kona yanzu ya zo yana cewa zai goyi bayan shugaban ƙasar Paul Biya. In kin ga mutum ya yi haka, to kenan akwai abu a ƙasa. Akwai abu a ƙasa abin da ya sa aka rinjaye shi.
Au kwaɗayi, au wani matsayi, ai kuma wani abu makamancin haka.
Sosai, domin ya san cewa
idan ya goyi baya, akwai abin da zai samu. Akwai abin da zai samu a inda yake tafiya. To kin ga sun rinjaye shi, sun karanci Cabral Libii, sun gano cewa ba za su iya jawo hankalin Cabral Libii ba. To she suka karkata kan wato shi Robert Kuna. Kin ga abin da ana a cikin wato gwamnatin ana zargin shi Paul Atanga Nji da haddasa wato yaƙi tsakanin waɗannan mutanen biyu. Shi ministan kula da yankuna nake ga ko, to in kin ga shi ake zargi da haddasa wato yaƙi tsakanin waɗannan mutanen biyu. Sun ga cewa ta shashin can ba za su iya su rinjaye shi ba, bari su rinjaye Robert Kuna, wanda shi sun san yadda zai yi domin a lalata ma wato wannan jam'iyyar a lokacin da za a kawo zaɓe, a ce a'a, jam'iyyar har yanzu kaza da kaza, domin a wato share wannan jam'iyyar ta PCRN, a ce ba zai iya tsayawa a takara ba saboda dalili kaza, dalili kaza. To kin ga da yake shi Cabral Libii shi ma ya gano cewa wannan abin zai iya kai ga a hana shi tsayuwa a takara, suka ɗau mataki da shi da mataimakinsa domin nemo wato lauyoyi da wato da masu shari'a domin a ga yadda za a yi a wato hukunta su waɗanda suke take doka da wato hukunce-hukuncen shari'a. To kin ga shi ma ya fara sa kafafuwansa a ƙasa game da wannan. A tun shekarar da ya gabata muka ga cewa, ta gabata muka ga cewa suka dinga faɗa akan wannan jam'iyyar. To cikin nasara a watan Satumba muka ga aka bashi, wato ya samu nasarar cewa shine shugaban jam'iyyar PCRN, saboda a wannan matsayin ne ma aka gayyace shi fadar shugaban ƙasa domin tafiya gaisar da shugaban ƙasa kamar da ake a kowace shekara idan an shiga sabuwar shekara. To kin ga amma a yanzu tun da sun ga cewa abu ya ɗan lafa, shine suka kuma sake haddasa yaƙi tsakanin wato waɗannan mutanen biyu. Abdulaziz ya yi magana arewa mai nisa an hana su tafiya zaɓe a can. Shine nake faɗa, shi shugaba akwai shirin da yake na musamman saboda wasu abubuwa na zaɓe, kuma wannan bai dace a ce an hana su tafiya arewa mai nisa yin yaƙin neman zaɓen su ba. Suna da hurumi a duk faɗin ƙasar Kamaru su je su yi yaƙin neman zaɓen su domin su yi kira ga al'umma da su zaɓi kaza, su yi zaɓe, wato su yaba wato jam'iyyar su. Amma kin ga cewa da yake arewa mai nisa a nan aka fi zaɓen shugaban ƙasa, to she suka yi wayo suka yi musu danga saboda cewa kada su isa can. To kin ga Cabral Libii ya ce zai samo lauyoyi da sauransu waɗanda za su tsaya masa ga waɗanda suke take doka da kuma take shari'a. To kin ga cewa kamar da nake faɗa a ko da yaushe, yau gwamnatin Kamaru tana firgice, yau gwamnatin Kamaru tana tsorace game da yadda ta ga cewa an zaɓi Usman Sonko da Bassirou Diomaye Faye, yadda da suka yi yaƙin neman zaɓe har yau suka kasance a kan gaba, ɗaya shugaban ƙasa, ɗaya ya kasance wato shugaban gwamnati. To suna wato firgice ne saboda wato yanayin da Cabral Libii an gan shi, shi ma matashi ne, shi ma yana nan kamar su, kada matasa su koma gare shi su ci zaɓe domin ya nuna kishin ƙasa, matasa su taimaka masa domin su lashe wannan zaɓen ɗin. To kin ga cewa abin da yake saka suke so su durƙusar da Cabral Libii kenan. Suna ganin cewa watakila takun da zai yi irin takun da muka gani a ƙasar Senegal wanda ya yi kuma aka zaɓe shi. To suna ganin cewa Cabral Libii na idan ba su yi wasa ba, to shi ma zai ɗauki wannan hanyar har ya kai ga shi ma ya lashe wannan zaɓen. A koda yaushe muna faɗan cewa kishin ƙasa babu a Kamaru. Duk yawanci waɗanda za ki ga cewa sun tashi sun zo sun tsaya takara, mun ga yadda Kamto ya yi kaza da kaza, girman kanshi har ya sa shi a wannan shekarar ɗin ma bai yi zaɓen ƙananan hukumomi da sauransu ba, har ya sa bai samu kujera a majalisa ba. To kin ga Cabral Libii shi yana da ƙarfi, ya kasance ma ɗan majalisar dokoki, yana da ƙarfin da zai iya yi abubuwansa. To kin ga shi sa suka fi mayar da hankali akan wato shi Cabral Libii ɗin domin kar ya yi irin takun da muka gani a Senegal. Yau a wayi gari a ce wai 'yan cocin Katolika sun fito sun nuna ɓacin ransu game da yanayin da ake gudanar da mulki a Jamhuriyar Kamaru. Suka fito kuma suka bayyana wato aniyarsu na cewa ba su so ya sake tsayuwa a takara. Na farko ya gaji, shekarunsa sun haura. Na biyu kuma ya daɗe a kan karagar mulki. Sun fito sun faɗi gaskiya da sauransu. Amma abin mamaki aka gano wato sarakunan gargajiya wai sun fito suna mara masa baya. Saboda mai buhun Shinkafa, saboda za ki ga yaƙin neman zaɓe idan aka zo gari gari, yaƙin neman zaɓe gidan sarki ake fara tafiya.
Sosai.
Shi a je a danna musu buhunan shinkafa, a danna musu kuɗaɗe, a danna musu su letocin man girki da sauransu. Duk saboda wannan za su fito fili, su fito manyan TV suna faɗan cewa sun mara wa shugaba baya da kaza da kaza da kaza domin ya tsaya a takara. Kin ga abin mamaki ne, kwanaki aka nuno lokacin da aka jinga wato murna haihuwar shugaban ƙasa, aka nuno wai matasa su ma sun ce za su haɗu su taimaka ma shi shugaban ƙasa Paul Biya da kuɗin yaƙin neman zaɓe. A ina za su samu waɗannan kuɗaɗe? Duk waɗanda aka matasan da aka nuna su nan, za ki ga 'ya'yan gwamnatin ne, ko kuma waɗanda aka ɗan ba su jaka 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 biyu suka zo suka tsaya, aka nuna su har aka sa su a TV. Matasa wasu sun ce za su haɗu su taimaka masa. A wannan yanayin da muke tafiya, a wannan yanayin da matasa ke kokawa, a wannan yanayin da matasa suka rasa aikin yi, a wannan yanayin da matasa suke fita suke tafiya cirani domin neman yadda za su yi su kafa rayuwarsu, domin a nan sun ga cewa ba za su iya kafa rayuwarsu ma, amma a ce a nuna wai matasa, ina za su samu waɗannan kuɗaɗen? Yawancinsu ma za ki ga cewa duk wato 'yan jami'a ne. Ya kamata a ce a gaskiya, ni kullum ina faɗa, mai kishin ƙasa ne zai iya tsayuwa a takara a ƙasar Kamaru a wannan shekara. Duk yadda za a yi da shi ba zai gani ba, shi dai manufarsa ɗaya ce kawai, zai tsaya a takara kuma ya kasance shugaban ƙasar Kamaru. Yau kuma idan 'yan adawan nan ba su haɗa kai ba, ba a yanzu muna ganin cewa akwai Cabral Libii, akwai Kamto ba, to za ki ga kafin a kai wannan zaɓe shi an ce miki 'yan adawa 41 ne za su tsaya a takara.
Sosai, ko fiye da haka.
Ko fiye da haka. Me yasa har ila yau ba su tunanin cewa 'yan adawa ɗin bari mu haɗa kawunan mu, mu sanya mutum ɗaya, mu duka mu haƙura mu ba ma mutum ɗaya wannan matsayin ɗin? Wannan shine zai kawo ƙarshen wato mulkin shugaba Paul Biya idan har suna so su kawar da shi. Amma zaran ba su yi haka ba, ni na tabbata da cewa zaran da ba su yi wayo ba su yi haka ba, shi zai sake tsayawa a ta, shi zai sake cin wato nasara, ya kuma komawa Etoudi. Domin idan bai hankali ba, shi zai sake komawa Etoudi. Gashi ana ta bi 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 baya baya domin a durƙusar da jam'iyyar PCRN, duba da yadda Cabral Libii ne kenan shugaban wannan jam'iyyar. To mu a gaskiya kamata a ce kowa ya je ya kartan zaɓe, gara a yi zaɓe, saboda a koyaushe a Kamaru za ki ga cewa cikin miliyan sama da 25 mutanen ƙasar Kamaru, za ki ga mutane miliyan 7 ne suka yi rajista, suka je suka gudanar, suka je suka jefa ƙuri'unsu. Ya kamata a ce a yi karta domin a je a yi zaɓe, kada a zauna a gida ana maganganu, amma a je a yi zaɓe, kowa ya je ya kartansa, ya je ya zaɓe, ya zaɓi abin da ransa yake so, ya zaɓi wanda ya ga cewa shi ne zai iya jagorantar ƙasar Kamaru bayan shugaba Paul Biya.
To, madalla, Awal Yarima, wani ɗan ƙarin bayani za ka yi mana akan wannan batu mai mahimmancin da muke tattauna kayan ga kanan dai matashi a ƙasar Kamaru?
Masha Allah. A batun shugabanci a ƙasar Kamaru dai, abubuwa dai yanzu ina ganin sun kawo a kusan ƙarshe za a iya cewa, saboda idan mun duba, duk da cewa dai babu wato ainihin a jam'iyyu na wato ainihin adawa, babu haka yadda muke gani a sauran ƙasashen, wanda idan mun duba nan yau kimanin shekaru wajen nawa wanda muna ganin dai wannan mutanen biyun dai, da shi a Cabral Libii da kuma Maurice Kamto, su ne suke ta wato ainihin ƙoƙarin bugawa ko da kowace shekara. To duk lokacin da zaɓen shugaban ƙasa ya zago, su ne suke tsayawa, wanda ya kamata a yi la'akari sosai, ya kamata kuma a duba, saboda gaskiya, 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 a yadda muke ganin yanayi wato a wannan zamani, musamman wannan zaɓen da za a gudanar insha Allahu cikin wannan shekarar, muna ganin cewa gaskiya idan ba yi hankali ba, idan ba a tafi da abin yanda wato ya kamata ba, to gaskiya za a fuskanci wato matsaloli fiye da wanda ake ciki yanzu. Za a fuskanci matsaloli fiye da yanda ake ciki yanzu, domin a yanzu gari ya riga ya waye, an yi walƙiya, an riga an ga kowa, an riga an san me wanda muna gani kwanaki wani yana ɗauke da wato ainihin riga na jam'iyyar wannan jam'iyya mai wato mai ci a yanzu, jam'iyyar RDPC, ya fito da kansa yana magana da wannan kayan a jikinsa, yana magana yana cewa, "Baba, ya kamata ka Tafi saboda gaskiya mun so ka.
Ya kamata
kuma ya kamata ka huta, mun so ka, kuma muna son wannan jam'iyyar. To amma don Allah baba ka je ka huta, mu ma muna so ka je ka huta. An yi samu wannan. Haka kuma idan ba mu manta ba, kwanan nan mun ga cece kuce a tsakanin minista da wasu a nan cikin garin a Bertogo, wanda abubuwa suka faffaru su ma. To kuna ganin dukkan wannan abin ta yaya suke faruwa, ta ina suke zuwa? Ai daga ƙasa ne. Kowa yana nuna cewa a yanzu fa gaskiya an gaji, ana son sanji yadda aka dinga faɗa, changement, changement, shekara da shekaru, changement, changement, shekara da shekaru. Kamar da Azizatu Isa ta yi bayani ɗazu akan matasa da suka fito suna nuna goyon bayan wato ainihin shugaban ƙasa akan cewa ya sake tsayawa takara, suna bayan shi 100%. Ai wannan ba wani abu bane, saboda wannan abu ne da za a iya samu a ko'ina. Imam manta ba, Azizatu Isa, matasa ana kokawa na wato ainihin rashin aiki, babu aiki, ana zaune gari banza ne. To yau nan akwai mutum da zai fito, za a ba shi kaya zai saka a jikin shi, za a dan ba shi dan jaka 20 shi zai sa a aljihu, a ce masa fa ka ka fito, yawwa, jaka 10, ka fito ka zo ka ce kaza, ka yi kungiya ku samu kowa za a ba shi jaka 10 10, kai jaka 5 5 ma.
fito, ko 10
Ku fito ku zo ku tsaya, ku zo ku ce kaza, ku kuna tare da wato ainihin wannan tsohon wannan shugaban kasa da ke tare, kuna tare da shi kuma kuna bayan sa 100% da ya sake wato ainihin ci gaba da wato ainihin harba ƙuri'a shi ma a fannin zaɓe. Kin gani? To wannan ba wani abu bane, saboda matasan dama babu aiki, kokawa ake ko da yaushe, matasa babu aiki. To yanzu mutum ya dan samu dan jakansa kaɗan wanda zai dan ci kwanansa guda biyu, kin ga ai zai fito ya zo ya ce ma koma me, amma zai iya kasancewa ya fito ya magana ne, amma a cikin zuciyarsa
ba hakan bane.
Yadda kin ga kwanaki mun ga a malamai addinai daban-daban, Kirista da Musulmai sun fito akan wasu a kamar limamanmu na Musulmai sun nuna cewa su suna bayan shugaban ƙasa. Su sun san me yasa suka ce suna bayan shugaban ƙasa.
Sosai.
Sun san me yasa suka ce suna bayan shugaban ƙasa. Kamar da kuma a wayancan Kiristoci su ma suka fito suka nuna cewa su ba su bayan shugaban ƙasa. Su ma sun san dalilin da yasa ba su bayan shugaban ƙasa. To kuma ya kamata a ce mu Musulmai mu gane cewa duk kyautatawan da shugaban ƙasa zai mana a matsayin mu na Musulmai, duk abin da zai bamu, duk kyautatawan da zai mana, wallahi bai zai kai wanda yake ma Kirista ba.
Sosai.
Bai zai kai wanda yake yi ma Kirista ba. Duk abin da shugaban ƙasa zai ba, bai zai kai wanda yake yi ma Kirista ba. Ya kamata duk abin da za a yi a dinga dubawa, wato mu cire son zuciya, mu duba wato ainihin rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Bai kamata mu dinga duba kanmu ba. Wannan shugaban ƙasar da yake a yanzu ya juma shekara 20, shekara 42, wanda shi kanshi yana da kusan kaɗan ne ya cika shekara 100. Yana da shekara 92. To kun gani wannan hadda ɗan wasu watanni. To kun ga abin ya kai, ya kai, ya kai wanda ya kamata duk wanda yake son shi, wanda yake son shi, wanda yake son shi gaskiya yana son shi, zai ce masa gaskiya yanzu kan lokaci yayi da ya kamata a ce ya je ya huta. Ya je ya huta. Saboda gaskiya yanzu idan muka duba ma a cikin matasan gabaki ɗaya a nan ƙasar Kamaru, ba wani matashi da yake fitowa yake buga ƙirji da sunan shi ma gashi nan ɗan siyasa kuma yana so shi ma ya zama shugaban ƙasa, ya shugabanci ƙasar Kamaru, babu a cikin matasa. Saboda duk matasa an riga an kwantar da su, an lallaba su, an bubbuga jikinsu, duk sun kama bacci, suna ta zuba munshari kawai saboda kuɗaɗen da ake basu, saboda kuma sun ga cewa an tattare wato ainihin hanyoyi gabaki ɗaya wanda matashi zai fito ya zo ya nuna kansa. Yau insha Allahu muna a roƙon Allah subhanahu wata'ala lokacin zaɓe Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu samu wato wannan sanjin da muke bukata. Allah Ubangiji ya sa mu samu sauye-sauye na rayuwa, mu kasance mu ma a cikin jin daɗi. Kuma kamar da Hadizatu Isa ta yi magana, ya kamata a ce kowa ya je ya yi ƙoƙari ya je ya kartan zaɓe, a je a yi zaɓe, kartan zaɓe, a je a yi zaɓe. Zaɓe shi yake tabbatar da cewa kai ɗan ƙasa ne kuma kana kishin ƙasanka. Domin idan kana ƙasa baka zaɓe, wannan yana nuna cewa baka Baka kishin wannan ƙasar, insha Allah. Allah ya Kyauta.
Madalla. Amin ya rabbal alamin. Awal Yarima, ƙasar dai Kamaru na buƙatar 'yan siyasa jajirtattu da kuma wanda za su iya kawo sauyin da ya dace a fannonin da suka wato jibanci kiwon lafiya, tare da wato gina asibitoci, ɓangaren ilimi da kuma baiwa matasa damar amfana da sabbin hanyoyin da wato hanyoyin sadarwa na zamani wanda zai taimaka musu nan gaba da nufin sake dawo da Kamaru sawun ƙasashe da aka sani a duniya. 'Yan dai Kamaru suna sa ran samun wato gwamnati ko hukuma da za ta kare su da kuma ba su damar bunƙasa basirarsu. Muna da yi ma kanmu da kuma ƙasashe baki ɗaya fatan alkhairi da kuma Allah ya mana zaɓi shugaba na gari. Idan har shi shugaba Paul Biya alkhairi ne a gare mu, Allah Ubangiji ya tabbatar da shi a shugabanci. Idan babu alheri, Allah kuma ya watsar ya kuma saman mana sabon shugaba wanda a gaskiya zai iya ya zo ya canja, sauya tafiyar ƙasar Kamaru da kuma mutane al'umma baki ɗaya su ji daɗi. Da wannan za mu je mu saurari Hadizatu Isa da Injiniya Adamu Sado idan sun shirya da Sirrin Gida.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni da kunnen basira a yayin da nake karantawa. Injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lamban aiko da sirrin gida. Bayan na kammala kuma zai sanya muku lamban aiko da shawarwari. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikumussalam. Ina tare da ku a koda yaushe kuma ina jin daɗin shirye-shiryen ku, madalla. Ina neman shawarar ku kamar haka. Ina da mata ɗaya kuma ina matuƙar so da ƙaunarta, amma wasu mutane, wato wasu daga cikin danginta, suna ƙoƙarin ruɗa ta, wanda hakan yana kawo mana rashin jituwa sosai. Yaya zan yi da wannan yanayin? Na gode. To, mu ma mun gode. A taƙaice wannan sirrin gida kun saurari wannan bawan Allah yana da matarsa guda ɗaya. To amma danginta, wato wasu daga cikinsu, suna yawan ziga ta game da shi. To wannan kuma yana ɗan kawo musu wato rashin jituwa a tsakanin shi da ita. To hakan yake so a bashi shawara yaya zai iya gyara wannan al'amarin.
Madalla, Abdulaziz Garba, sai ka ba ta shawara ko?
To, ni shawarar da zan iya bata kai tsaye, al'amari na wato aure idan ya kai ga hakan, to ya san cewa akwai wato ainihin matsala sosai da zai iya fuskanta nan zuwa gaba idan har ya wato zamana cewa ita ce ta kasance wannan matar tasa ta sunna. Akwai matsalolin da zai iya faruwa a haura gangara, domin ba zai yiwuwa ba, ni ba zai yiwu ba idan ina son mace kuma ya zamana cewa cikin 'yan uwanta da dama daga cikin su ba sa sona. To akwai matsala sosai wanda dole ne za ka yi ƙoƙari na ganin cewa ka wato ainihin nemi yadda za ka yi ka samu shiga ko yadda za a yi wato zuciyarsu ko wato su aminta da kai. Babu mamaki watakila akwai watakila tawaya da ita da kai kana ɗauke da ita wanda su sun sani ba tare da kai ka sani ba, ko akwai wasu ma a banza banza ma sai ka ji wato sun tsani mutum, zai iya ya faru hakan. Amma farko abin da zan iya gaya mishi, da yake wato al'amari ne na aure kuma watakila yana son ta ne tsakanin shi da Allah na aure kamar yadda ya faɗa, muna fata dai hakan ne. Amma abin da ya fi kamata ka duba, ka yi ƙoƙari na ganin cewa ka kusance su, ka ji dalilin da ya sa. Idan ma ba za ka kusance su ba, akwai hanyoyi da yawan da za ka yi ka bi ka san dalilin da ya sa ba sa so. Watakila zai yiwu dalilin su, hujjar da za su bayar hujja ce mai ƙarfi na ganin cewa ba sa son ka. Idan kuma hujjar su ba mai ƙarfi ba ce, ko hujjar da suka bayar hujja ce da ya cancanci ka nisanci kanka, to gaskiya ina mai baka shawara ka nisanci kanka, domin ko da ita yarinyar tana so, to a haura gangara za ga wato ainihin ko da ka aure ta za ka dinga samun matsaloli da yawa, wasu matsaloli wanda wato baka taɓa tsammani ma za ka fuskanta a cikin zamantakewa ta aure ba. Ba zan ce yana faruwa ba su ya aure ba, yana neman ta ne. Ba zan ce wato
Matarsa ya ce.
Matarsa aka ce.
Matarsa.
Matarsa, yawwa.
Bai ce budurwa ba.
Mata ce.
Ya ce
Matarsa ta suna.
Eh.
Matarsa.
Ya riga ya aure ta ma kenan.
Mata aka ce maka, aka ce mata kan ba an yi aure.
Ya riga da ya aure ta ma ke, ƴan uwanta ne ba sa son sa, ko ba haka ba? Bayan sun riga da sun yi aure. To tun da hakan ya tabbata yanzu, to ai aikin gama ya riga ya gama. Yanzu abin da ya kamata kai, ka nemi yadda za ka yi ka sasanta, ka nemi yadda za ka yi ka shirya da waɗannan wato ƴan uwan nata, domin tun a farko watakila ba hakan suke ba. Watakila tun a farko sun nuna mishi suna nan tare da shi, domin yana iya faruwa a farko za su nuna suna nan da kai, daga baya in an yi aure sai su nuna kamar wato ainihin ba su taɓa ma son ka da sauransu ba. Domin wasu mazajen mun san cewa suna zuwa da salon yaudara, suna nan da yawa, za su zo da salon wato suna da shi, suna da kuɗi ko wato suna da gida da sauransu, wanda daga an yi aure sai ga cewa rabin daga cikin abubuwan da suka faɗa ma ba su da shi. To wasu abubuwa su suke zuwa su zo su taɓarɓare a zamantakewa ta aure. Zai iya yiwu ta ɓangaren ka ne, domin kai mafi akasari waɗanda suke turo mana sirrin gida suna turo mana ne wato ainihin yadda su suna so a ba su shawara, amma da wuya ne a gane su abin da suke waɗanda suke buƙata da ba su shawara a kai. Inda ake samun feluwa kenan, domin ko a kotu ne idan za a yi shari'a sai an ji ɓangarori guda biyu. Wala Allah kai akwai abin da kai kuma ba lallai ba ne ka faɗa mana a cikin sirrin gida. Idan kuma akwai abin da kai wanda ka san kuma dole ne ka gyara, to ka gyara tun kafin dare ya yi maka. Idan kuma ka san cewa kai kana gaskiya ne kan gaskiya tsakani da Allah, to ka zauna, ka zauna, ka yi nazari, ka yi tunani, ka san yadda za ka yi ka shirya da waɗannan 'yan uwan nata. Idan kuma kaga ba za ka shirya tun da ita tana son ka, to falillahi alhamdu. Idan kuma hakan bai zai yiwu ba, mun san cewa ba mamaki mahaifiya tana raye, ka je ka ganta, ka gaya mata, watakila bata san ma me ake ciki ba. Idan ita ma bata so, domin da wuya watakila ita bata so, domin idan ita bata so watakila ko auren ma ban ce za a yi wannan auren ba. Idan kuma ka lura ka gane cewa ita wannan wato mahaifiyar tana nan tare da kai ko ba ta nan tare da kai, to a nan ne zaka san hukuncin da zaka ka yanke akan hakan. Amma ba zan baka shawara kai tsaye na cewa wato ka rabu da wannan ita baiwar Allah, ka rabu da ita wato kai tsaye saboda wai 'yan uwanta ba sa so. Da dama muna gani ana zamantakewa aure a hakan, wallahi 'yan uwa ba sa so har a zo kafin ma ka yi, ko da ma baka yi auren ba, zai yiwu zaka zo ka nemi aure wajen wata budurwa, zai zama na cewa ita wannan budurwa 'yan uwa da dama ba sa son ka, kuma ya zama cewa ka yi aure, ka yi zaman lafiya. So da yawa muna gani yana faruwa, daga bisani bayan an yi aure an ga cewa auren akwai albarka da Allah ya sanya a ciki, sai ka ga cewa 'yan uwan da dama ba sa son ka, sai su zo su sunkuyar da kai su soma son ka. To duk yana iya faruwa. To wannan ya zo maka zai ce taka kaddara ce ta zuwa ka zamantakewa ta aure, wanda dole ne zaka rungumi wannan kaddara, amma sannu a hankali. Ba zan baka shawara ka ce wato ainihin wai da cewa ka sake ta ka rabu da ita ba saboda 'yan uwa ba sa son ka, bai zai taba yiwuwa ba. Shawara ita ɗaya ce wanda ni zan iya baka, ka yi ƙoƙari na ganin cewa ka nemi sanin dalilin da ya sa suke tsananka. Watakila hujjar suna da ƙarfi, ko watakila akwai wato ainihin abubuwan da suke ja tattare da kai wanda kai baka sani ba. A nan ne zaka san hukunci da zaka yankewa. Amma abin da ya fi dacewa mafi ala shine ka ci gaba da jan hankalin matarka, ka ci gaba da wato ainihin janta a cikin jiki na ganin cewa kun ci gaba da zamantakewar ku ta aure tsakani da Allah kamar yadda ka auro ta tsakaninka da Allah. Iya shawaran da zan iya baka kenan. Amma ba zai yiwu ka zauna ka sakankance wai kana tunani, domin zai ya sanya ka cikin damuwa. Da yawa suna da wai don 'yan uwa ba sa so, 'yan uwan mata ba ta so, ba sa son ka, wai ka zauna ka sakankance ba za ka dinga tafiyar da wato ainihin iyalinka da sauransu kamar yadda ya kamata ba. Ka yi ƙoƙari na ganin cewa ga inda bakin zaren yake, to a wannan lokaci za ka yanke hukunci akan abin da ya kamata ka yi. Iya shawara ta kenan.
Awal Yarima.
To, masha Allah. Ɗan uwa, a koda yaushe ana iya samun irin wato ainihin matsaloli haka, wanda za ka ga akwai matsala, za ka ga wasu, za ka ga a dangin yarinya ba sa son miji, dangin kuma miji ba sa son dangin ita yarinya kuma ba sa son miji. Amma an fi yawancin samu irin matsala haka a wajen wato ainihin dangin miji, yanda muka san dai, yanda aka saba faɗa, yanda kuma muke gani, an fi samun irin wannan matsalolin. To, yanzu dai ai aure kuka yi, lokacin da kuka yi aure, ina tsammanin cewa da yardansu kuka yi aure, kuma suka aminta da kai, aka yi biki, suka halatta, suka kawo maka wato ainihin wato wannan yariya matarka kenan a yanzu, wanda kai ma yanzu shi ka duba wato ainihin al'amuranka, watakila akwai wani abin da kake yi mata ita matarka, wanda kuma ita tana kai ƙara gidansu, ko kuma a'a suna ganin zahiri cewa ga abubuwan da kake mata, wanda hakan ya saka su har wato ba su son ka tsakaninsu Ba su son aure tsakaninka da wato ainihin 'yar uwarsu ko 'yarsu. Zai iya faruwa hakan ne, zai iya kasancewa kuma ba hakan ba ne. Amma abin da za ka yi, kai shi ka fara duba wato ainihin zamantakewarka da su, me ya kawo hakan, me ya janyo hakan, abin da ya kawo hakan shi za ka nema. Idan har ka samu ka gane abin da ya kawo haka, to shi ka nemi ka gyara, shi ka nemi ka gyara. Zai iya kasancewa ka san dai a banza, a banza yadda dai muka sani gaskiyan gaskiya kam, a banza kawai haka kawai siddan ba za su zo suna kyamar ka, suna ƙin ka ba, suna nuna maka ba su son ka da 'yar uwarsu ba. Ko da a ce za a samu waɗanda ba su son ka a ciki, daga ciki kuma za a samu wato wanda za su dinga goya maka baya, wanda suke tare da kai. To amma idan har abin ya kasance hakan nan gabaki ɗaya ba su son ka, to gaskiya akwai abin dubawa daga gare ka kai, domin a banza haka kan ba za su fito su je su ce ba su son shi ba. Sai ka duba me ya kawo haka, me ya shafa, ta ina ka samu wannan baƙin jini. Ka fara zaunar da matarka, ka fara tambayanta tsakaninka da kai da ita, kina so na, kina son zama da ni? Eh. Kina so mu yi zaman aure, mu ci gaba da zaman aure? Eh. To abin da nake so da ke, wannan abin ba na tambayanki me kika je kika gaya ma danginki game da ni har ya kawo ba su wato ainihin sona, ba su sona da ke, har mun fara samun matsala da ni da ke. In dai har kin san cewa kina sona, to ki yi ƙoƙari ki gyara wannan abin, domin duk yanda za a yi wa
Haka ne.
matarka zai iya kasancewa ita take kai musu magana, ta ce kai mata kaza, ba kai mata kaza ba, kai mata kaza ba, kai mata kaza ba.
Kaza.
Kuma dole ne duk abin da ta faɗa musu dole ne za su yadda, saboda yar uwarsu ce. Saboda ka san kuma so so ne, amma son kai yafi. Saboda haka nan dole za su ɗauki duk wani karan tsana su ɗora maka, wanda kuma a koda yaushe ita matanka za su dinga bibiyanta da magana, za su dinga ce mata yi masa kaza, yi ƙoƙari ki fito, yi masa kaza, yi ƙoƙari ki fito. Gaskiya bawan Allah ne, abin da zan iya baka kamar shawara shine ka yi ƙoƙari ka duba kai kanka da kuna, ka fara dubawa wani irin rayuwa kake da matanka, wani irin zamantakewa kuke na aure, ya rayuwanku take kasancewa. Ka zauna ka yi hira da matanka, ka tambaye ta me ta je ta, ka tambaye ta ma me ta faɗa musu. In mata ta faɗa musu abu ne, ta je wato ta je ta gyara, ta nuna musu cewa ba haka ba ne. Domin ina ganin hakan shi zai iya kawo muku zaman lafiya da kai da matanka, tunda ku riga kun fara samun wato ainihin a rashin jituwa, kun fara samun matsaloli da kai da matanka, kuma ka ce kana son matanka, to kai ƙoƙari ka gyara insha Allah. Allah ya kyauta.
Madalla. Hadizatu Isa.
To, wannan sirrin gida dai abin tausayi, ya kamata a ce wannan matar ta san me take so. Akwai wasu za su zauna su yi ta ziga, su yi ta zuga. Yau in sun zuga ki, kika rabu da wannan mijin din, ba su za su samu miki wani mijin kirkin ba, sai dai ki dawo ki zo ki naɗe kafa ki zauna da su. Ki dawo gida ki miƙe kafa ki zauna da su a wannan zawarcin din, ke baki da aure, ke ba su samo miki wani ba. Ya kamata a ce wannan mata, ko in ce ire-iren mata da suke fuskantar irin waɗannan wato abubuwa, ya kamata a ce ku yi zurfin tunani. In mijinki na ciyar da ke, na shayar da ke, na kula da ke, kin ga cewa yana nan da ke, domin su ba sa son shi ba, ke ma ba za ki so shi ba bayan cewa shi yana nuna miki so. Ya kamata ki hankali, ki san me kike so, ki zauna da shi. Su ma suna nan da mazajensu, baki wato ba kya musu wasu maganganu akan mazajensu. Ya kamata kowa ya zauna a ɓangaren su. Abin da zan iya faɗa maka a nan shine zaman tattaunawa za ka yi da matarka, ka zauna ka tambaye ta menene ba na yi miki, ina nuna miki so, ina ciyar da ke, ina yi miki komai, to amma domin danginki na zuga ki a kaina, shi yasa wato ke ma wani zubin kike ɓata ranki. Ya kamata ka koyi lallashin mace, ka zaunar da ita, ka nuna mata so fiye irin fiye da na da. Za ga cewa mace tana da ƙaramin ƙwaƙwalwa. Wallahi duk namijin da ya san cewa wace ce mace, nan da nan wallahi zai iya rinjayanta. Tana da ƙaramin ƙwaƙwalwa. Kai mun ga ma matan da ta rabu da iyayenta saboda miji, ta ce ita lallai shi za ta aura, iyaye su ce ba za ta aure, ita kuma ta ga so da ƙauna har ta rabu da su ma ta je ta aure shi. To ba ma fatan haka. To amma wato misalin nake baka, in ka san wace ce mace, to ka san zaka iya rinjayanta, domin mace tana da ƙaramin ƙwaƙwalwa. Wallahi minti guda Za ta manta da duk abin da wato 'yan uwan nata suke zargi a kanka, suke gaggaya maka, suke gaggaya mata wasu abubuwa, suke hura mata kunne. Wallahi minti ɗaya tal za ta manta da irin waɗannan abubuwan. Yau ka zauna da ita ka tattauna, ko yaushe muna faɗan zaman tattaunawa shine ya fi wato muhimmanci a tsakanin mata da miji. Wallahi za ka ga komai zai sake. Watakila abubuwan da suke faɗa a gurinta tana gani, yau za su ce mijinki bai kaza, bai kaza, in ta zo kuma gida sai ta ga kuma shi ɗin kake yi. To kaga cewa dole ne ranta ya ɓaci. To amma abubuwan da suke faɗa a kanka, idan ka sake ka zamo mata daidai abin da ranta yake so, to za ka ga cewa ba za ta kuma kula 'yan uwanta ba. Ya kamata ka yi daidai gurgudu. Wataƙila akwai abin da ba ka yi wa 'yar uwansu suke gani suke maganganu a kai. To ya kamata a ce ka sanja waɗannan halayen ɗin, kai ma ka gyara. Ba lallai ko da yaushe mace ce za ta gyara ba. Akwai tabbas da a ce baka da wani laifi ba za su yi magana ba. To ya kamata kai ma ka gyara me yasa suke jin haushinka, me yasa kaza da kaza da kaza, ko akwai abin da baka yi mata wasu abubuwa, ya kamata kai ma ka ɗan gyara domin ta ka rinjayi matarka. Shawara kenan da zan baka.
Madalla, ni ma shawaran da zan baka nan a taƙaice ne, zan iya ce ka duba wato shawaran da ɗan uwa Awal Yarima ya baka, wanda yake cewa a gaskiya kamata ka ga yadda ka zaunar da ita ka tambaye ta shin me ta faɗa ma 'yan uwanta ko kuma na ce iyaye, ko kuma idan har bata faɗa maka ba ya kamata ka ce kaman da ta je ta ɓata ko kuma ta je ta faɗi abin da ba shi kenan ba, idan har tana son ka ya kamata ta je ta gyara kuma a wajensu. Ina ji a wannan ne kaɗai za ka iya ka samu mafita. Idan kuma har bata yi ba, ko kuma kai kana ganin canji tana ci gaba da abin da take maka, to a gaskiya matar da ba ta son ka ko kuma matar da take jin maganganun 'yan uwanta gami da kai, to da ƙyar ne za a yi zaman lafiya. Ina ji sai ka iya ka san irin zaman da za ka yi da ita har ita ma ta dawo kan hanya. Injiniya, za mu je mu saurari masu kallo da sauraron mu. Wuta na nan feb.
Ba mu ajiya kafin. Wannan ai murya na ne. Ina ba mu aji. Kai. Najeriya ne.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, kuna nan lafiya? Ya bayan rabo, ya kuke a can, ya kuke fama da aiki?
Alhamdulillah.
Ina gaishe ku ku duka, ina gaishe da Hadizatu Isa Maimunatu Abdullahi da Abdulaziz Garba da Awal Yarima, duk ina gaishe ku.
da amsawa.
Ni ce Hauwa a Cibati, na gaishe ku da fatan alheri.
Madalla.
Mu ma mun
gaishe ki, mun gode.
Daga Cibaci.
Ina gaishe da Baba Isiya a can Cibaci. Aluman, Isa Aluman, Isiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga wannan yau nan zai yi magana.
Bakwai tauraron al'umma, da fatan Ana cikin ƙoshin lafiya gabaki ɗaya.
bai ratin Kamaru.
Alhamdulillah.
To, na gaishe ku, na gaishe ku.
Na amsawa.
Musamman Aminatu.
Hadizatu ne ba Aminatu ba.
Aminatu Abdullahi. Wala sunan da
Aminatu,
Aminatu Abdullahi da dai duk saura wanda suke wannan teburi gabaki ɗaya.
Madalla, mun gode.
To, muna jinjina muku, muna jinjina muku ga wannan maudu'i da kuka kawo, musamman na ƙasar Kamaru game da siyasa, kamar misali sha'anin Kamto da Cabral Libii. To yawanci ƙa'idoji ne na ƙasa. Shari'an da ake yi game da na Libin nan, ƙa'ida ce, ba jam'iyya ba tashi ba ce. Wannan ko a ƙasan Turawa hakan ɗin ne. Haka ne da Kamto shi ma ƙa'ida ta ajiye bai je takara ba, yana nan a rubuce. Duk wasu abubuwan da kuke ganin nan ƙa'idodi ne, ba son rai ba ne. Shi kuma game da Paul Biya, magoya bayansa suna da izini su ce ya zo. Kun san siyasa ne kuma jam'iyyu ne, 'yan jam'iyyarsa tilas su so shi za su so.
Wanda kuma suke goyon bayan su Kamto da su wannan, su suna so ya zama da Biya ya bar wuri domin wayancan su zo. To siyasan kenan, ƙarya ce, ba ibada ba ce fa. Duk wani abun da kuka sani intérêt ne, intérêt ne.
Sosai.
Ko da yake a nan mun ga analyse ɗinku ya fi penché, ya fi bin bayan wajen 'yan adawa. Domin wallahi, wallahi, analyse da na yi da na dawo da duk maganganunku da sauransu, ku duka gabaki ɗaya, duk komai a négatif yake ta wajen jam'iyya mai mulki.
Ba ma goyon bayan Paul Biya.
Positivité, kun fi ba da abubuwa positif da kuma bukatu wanda mun lura yawanci bukatunku shine a canja Paul Biya. Domin Awal Yarima ma ya faɗa, ya ce fatanmu, au lieu ya ce fatana shine a canja Paul Biya. Kaga kada ya kai Hausa bakwai a ciki. To shi yasa kuma muna daɗa nanatawa, ko da yake matasa ne yawanci ku duka da kuke analyse nan, akwai wasu 'yan abubuwa karanci shi a wayansu abubuwan ta siyasa, gaskiya fi sabilillahi. Kada ku mance siyasa ƙarya ce.
Sosai.
Kuma intérêt ne. Duk wani militant zai so jam'iyyarsa ta ci ko da su 1000 ne.
Wannan kam.
Su kuma magoya bayan wayancan, ko da yake wancan ɗin ma a warwatse suke, kansu ba haɗe yake ba, idéologie ne daban-daban. To kun ji yadda siyasa yake. Game da Faransa cewa Kamto na da mutane a mafi yawa a Faransa, 'yan uwansa ne, kowa ya sani. Garfawa ne mafi yawa a ciki a can, magoya bayansa ne. Ba jamillan 'yan Kamaru gabaki ɗaya ba ne. Kun ji dalilin da yake da goyon baya ta can ɗin kenan. Mafi yawa su ne sun fi yawa a can. Da kuma goyon baya wanda malamai za su bayar. Me yasa shi idan ta shashin shugaba Paul Biya ne za ku ce an ba da kuɗi? Wa'ancan ɗin ma ai su ma suna ba da kuɗi. Suna ba da kuɗi. Siyasa haka take, siyasa da kuɗi ake yin ta. To wannan gara ku gane. Mu fatanmu shine Allah sa a yi wannan zaɓe lafiya, gama shi lafiya. In Paul Biya ya ga zai iya yi, ka'ida ta ba shi dama, zai iya ya kuma sa takara. Ba haramta wannan ka'idan Kamaru ba. Gara ku san wannan, ba a canja ba har yanzu. Tun zamanin Ahidjo hakan take, wannan ɗin ne take tafiya. Ka gani? Kuma su malamai dalilin da isa suka zaɓi Paul Biya saboda Islama ya nuna Allah shi yake bayarwa, sarauta mai arziki shi yake bayarwa, kuma in ya ga dama ya karɓe abinsa. To mu mun dangana ga wannan tauhidin. Allah rufa mana asiri gabaki ɗaya.
Amin.
Kawo zaman lafiya a ƙasashenmu gabaki ɗaya, musamman Kamaru, ya sa wannan abun da za a yi, a yi shi cikin lafiya.
Amin.
To madalla, madalla. Naku Hassan Alloga daga Libreville nake kira.
Malam Hassan.
A huta lafiya.
Mun gode.
Madalla, mun gode Malam Hassan. Kwana biyu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Na ji magana a kan shirin gida. To shawarar da zan ba da, sunana Yahaya daga Abuja, Najeriya. Shi aure baya zama haka don a ji daɗi. Dole ne sai ya zo da wasu fitintunu. Wannan wani abu ne wanda sai ya dage da addu'a. Waɗanda suka nuna ba sa son shi, akwai hanyoyin da ya kamata ya yi don ya jawo su kusa. To shi ya sa Musulunci ya zo da kyauta, ya kamata ya dinga kyautata musu. A wannan hidima ne ya tasu tun da ba sa son shi, sai ya iya bakin ƙoƙarin shi ya ga yana sakanta musu da wasu abubuwa na hidima. Yanzun nan zai canja tunaninsu. Amma kai ba a rama mugunta da mugunta. In suka ce ba sa son ka, kai kuma kar ka ce ba ka son su, ko kuma kar ka ce ba ka son 'yarsu. Abin da za ka yi sai ka duba in wani abu ya tashi nasu na hidima, in kuɗi ake badawa ka ba da, in a'a za a je biki ne kar ka ce ita matarka ba za ta je wannan bikin ba. Duk wani abu da ya kamata ka yi, kuma shi daman haka abin da kake so dole sai ka samu wani ibtila'i a kan shi. Abin da kuma ake so shine Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To dole ne aure sai ka haɗa shi da haƙuri. Allah ya sa ku tashi lafiya.
Madalla, mun gode.
Mi yecci ko ɗuuɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai. Barkanku da asuba. Kwana biyu jama'a.
Wallahi.
Ya sungulla kuma ya Duwala, Maimunatu Abdullahi. Barkanku da
Barka.
Da Abdullahi Garba da Muhammad Awal Yarima, da fatan dai jama'a kun waye gari lafiya ko?
Alhamdulillah.
Ina labarin barista? Duk kowa da kowa lafiya? To Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri, Allah ya kare. Safe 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 bai kwana biyu na shiru ne, to Allah ya rufa asiri, Allah ya kare.
Amin.
Na dawo game da batun siyasa a Kamaru. Shi siyasa yanzu ba za a ce masa siyasa ba, shi abin da ake nufi da siyasa ma abu ne politique, amma yanzu tafiyar da ake na siyasa wallahi ba siyasa ba ne. Kawai ana takura mutane ne, ana yin abin da ba shi suka yi ba. Kai wanda ka zaɓa jama'a sai a hankali. Kuma balantana uwa uba garinmu Kamaru. Kamaru inda ake cewa akwai dictature, wallahi Kamaru akwai shi. Mun san akwai shi. Shi in ba ma shirme na siyasa wanda kai ka tsufa siyasa, ko in ce ana manipulate mutane ya ne ba, ya za a ce a hana 'yan adawa Islam? Me dalili? Ai in ana taɓa rawo a yi ta mabi sawu. Sun san kenan ai buwa nasu na RDPC na Extrême-Nord ne. Idan wani ya zo rinjaye mutane ba su da buwa, ko ba haka ba? Shi ne ake wannan abu. Yanzu lokacin da SG à la présidence, président Bongo da ya zo Extrême-Nord, ya zo Logone Charles Kuseri, ai in recevoir mutane, ai ya zo a take ne ya leka gurin intérêt su zai koma. Sannan élite namu suka ƙi yadda, suka yi zanga-zanga, suka masa ca, suka hana sa hawa jirgi. Akwai cikin ne. Shi ya ce masa idan har ba za ka yi recevoir namu ba, zan démissionner mu bar RDPC. Suka bar RDPC. To ranar rashin ba mai ake cewa ɓata mulkin ƙasar Misali yayi ne. Ina so mutane su gane da kyau. To mutane sun ɗauka mutane suna tafiyar da su ne da kasan karnuka. Yanzu an waye, amma suna so su dinga tafiyar da mutane dole. Mutane sun waye, kullum aka kwana aka tashi stratégie ƙaruwa yake yi. Amma siyasar zalunci, wanda ka zaɓe ba shi ba ne, wanda ka zaɓa ba za a bar da shi ba, wanda ka tsammani shi ne, ba shi ba ne. Yake tafiya. Ƙarshen
Sannu.
Kuma dawowa game da sirrin gida. Rayuwar gida, rayuwar da abubuwan da yake tafiya na batun aure, yaudara, yaudara wasu. Wallahi duk abin da yake wahalar mu a batun aure yanzu fa rashin bin shari'a ne. Rashin bin ka'idar da Annabi ya da shi akan biki. Akan wannan hanya fa ba za mu wahala ba, ba za a yaudare mu ba. Daga matan har mazan har uwayen. Amma muddin ba ma kan wannan hanya, yaudara za mu ringa ganin sa kala-kala ne. Eh, kala-kala ne. Na farko in ka zo kana son aure, za a ga da wani gida ka fito, me gare ku, mota nawa gare ku, wani kuɗin gare ku, kuma ba abin da Annabi ya ajiye mu a kansa ba. Ita yarinyar an ruɗa, daga waje an ruɗa ta da ni ina da kaza ni. Sai an zo gida an ga abun ba haka ba, sai ya canju. To ka gani, to muddin in ba za mu tafiyar da abu da gaskiya da shari'a da amana ba, matsala wallahi. Allah rufa mana asiri, kuma Allah ya kare mana zuriya. Allah rufa mana asiri. Daga yana ku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena.
Madalla, Malam Abubakar, mun gode. Amin ya rabbal alamin. To, madalla. Kun dai ji yadda muka tattauna, amma kafin mu rufe wannan shirin zan ba ma kowanne daga cikin ku ƙarshen magana. Awal Yarima.
To, masha Allah, masu kallo da sauraro, muna miƙa muku wato ainihin saƙon godiya da fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu tare, Allah kuma ya kare mu. Insha Allahu, ana nan tare da in Allah so ya yarda za mu ci gaba dai da wato ainihin fafatawa da kuma farfasawa dai a shirinmu na Zaɓi Sonka, wanda insha Allahu na faɗa muku cewa dai daga gobe in Allah ya kai mu, mu za mu je hutu na wata guda, shirinmu na Zaɓi Sonka. Shirye kuma akwai sauran shirye-shirye na wa'azantarwa da ilmantarwa da kuma wato ainihin Nasihohi dai daban-daban yadda dai za mu tafiyar da wato ainihin rayuwarmu a wannan farfajiya ta Hausa Bakwai Tauraruwan Al'umma. Insha Allah a ci gaba da kasancewa da mu dai, insha Allah muna muku godiya da fatan alkhairi.
Madalla, Hadizatu Isa.
Madalla, godiya muke yi ga duk waɗanda suke sauraron mu a ko da yaushe a cikin shirin namu na Duniyar Mu a Yau. Muna miƙa saƙon gaisuwa a gare ku, ku ci gaba da sauraron mu a duk shirye-shiryen mu.
Abdulaziz Garba.
Mun gode sosai ga waɗanda suke sauraron mu a koda yaushe, musamman waɗanda ba sa fashin shirin Duniyar Mu a Yau. In Allah ya yarda gobe za mu sake zuwa da sabon batu kamar yadda muka saba. Hajiya Mami yau mun ji ta shiru, muna fata tana lafiya, da uwar gidata ta kaina Baba Zuwaira, ita kwata-kwata ta ɓace ɓat, ba ma jin ta ko kaɗan.
Jiya ta ce network ya yi damu.
Network. To Allah Ubangiji ya sa tana lafiya. Su Aishatu Alassan da su Hajara a can Ngaoundéré, muna fata duk suna lafiya. To madalla, ku huta lafiya a gidajenku.
Madalla, gaisuwa mai yawa ga dukkanin masu kallo da sauraronmu, musamman Hajiya Mami, mamarmu Hajiya Ramatu, ɗan uwana Alasan Accra a Ghana, shi ma kwana biyu shiru, fatan da yana cikin ƙoshin lafiya. Aishatu Alasan da kuma Hajara da kuma Fatima Zara, ita ma a Cibaci, kwana biyu shiru, da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Awal Yarima, Injiniya Adamu Sado da Maimunatu Sado, ke ma an gaishe ki, ƙarƙashin jagoranci babban mai gida Abdullahi Sado muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikis salam.